Da ni da ire-ire na muna zargin ma ire-iren su Umma suna yi ma ita gwamnatin jiha ne a aiki a jam'iyyar ADC. Duk wani mutum wanda yake iya ci da kanshi kuma ya taimaka ma 'yan jam'iyya a jihar Zamfara, to suna kalubalantar su. Kuma sannan duk wani mutum wanda yake iya yin wani abun a kada gwamnatin jihar Zamfara mai ci ta yanzu ta APC, wadda ta kasa taɓuka abun a zo a gani, to Alhaji Umma da shi da abokanan shi ko abokanan siyasa shi suna iya ƙoƙarin su su ga cewa ba shi aka ɗora a matsayin takara na gwamna ba, sai dai a ɗora wanda yake da matsala ko kuma wanda ba zai iya kai labari ba, ba zai iya kada gwamnatin jiha ba. Sunana Barista Kabir Ibrahim Kairu, ni ɗan jam'iyyar ADC ne daga Bukkuyum, ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum a jihar Zamfara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani babban abun bakin ciki ne muka tashi da shi a wayewar yau ko tun jiya da yamma, amma dai a yau nake samun labari, ina jin da safe, cewa tsohon ciyaman na Bukkuyum Local Government, Alhaji Umar Faru, an kama shi ko an ɗauke shi.
Yanzu misali kila ka binciki hukumomin tsaro da kila ko hedikwatocinsu, ka bincika domin ka tabbatar da yana hannunsu ko kuwa dai ɓata gari ne ba hukumomin tsaro ba.
Aiki ne na hukuma, kuma mun ji labari cewa ana zargin ita abin nan gwamnatin jihar Zamfara ita ce, na ji zargi ya yi ƙarfi akan ana cewa ita ce ta kama shi.
Amma DW Hausa ta yi hira da wani jami'in gwamnatin jihar Zamfara inda ya musanta, yana magana cewa ita gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi ma kowa bice da kulli, musamman na siyasa.
Alhaji Abdullahi, an sha faɗan ire-iren waɗannan maganganu, sai dai abin da ya tabbata. Ni a guri na ma, a gurin mutane ire-ire na, ina ganin in ita ce ma ta kama shi, to wasan kwaikwayo ne aka tsara. Don saboda mu da ni da ire-ire na muna zargin ma ire-iren su Umma suna yi ma ita gwamnatin jiha ne a aiki a jam'iyyar ADC. Wani wasan kwaikwayo ne aka tsara, don mu muna zargin ita ma suke yi ma aiki. Dalili kuwa shine Alhaji Umma Faru tun da ya shigo jam'iyyar ADC ya same mu da mu da sauran mutane da muke ta fafutuka na ganin cewa wannan jam'iyya ta ADC ta yi nasara a jihar Zamfara. Amma Allah da ikon shi, da shi da duk magoya bayan shi, duk wani mutum wanda yake iya ci da kan shi kuma ya taimaka ma 'yan jam'iyya a jihar Zamfara, to suna kalubalantar su. Kuma sannan duk wani mutum wanda yake iya yin wani abun a kada gwamnatin jihar Zamfara mai ci ta yanzu ta APC, wadda ta kasa taɓuka abun a zo a gani, to Alhaji Umma da shi da abokanan shi ko abokanan siyasa shi suna iya ƙoƙarin su su ga cewa ba shi aka ɗora a matsayin takara na gwamna ba, sai dai a ɗora wanda yake da matsala ko kuma wanda ba zai iya kai labari ba, ba zai iya kada gwamnatin jiha ba. Alhaji Abdullahi, muna da hujjojinmu. A jam'iyyar ADC ta jihar Zamfara akwai mutanen da suka sayi fom, suka yi takarar gwamna, suka ci primary election. Kuma su gwamnatin Zamfara take jin tsoro, kuma su za su iya kada gwamnatin Zamfara da ikon Allah. Amma da yake gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu ta san da cewa ba ta da ƙuri'an jama'a, jama'ar jihar Zamfara ba za su zaɓi APC ba. To sai muke zargin suke amfani da irin su Umma Custom, tsohon ciyaman na Bukkuyum Local Government, a dole a ƙaƙaba ɗan takarar gwamna wanda bai cika sharuɗa na zama ɗan takarar gwamna ba. Kuma suke ƙalubalanta wanda ya yi primary election, ya ci primary election. In ka tambayi Umma wane ne ɗan takarar gwamna a gurin jam'iyya da gurin INEC har zuwa shekaran jiya ko jiya, zai gaya maka ba wanda aka saka ba ne a yanzu. To don haka alhamdulillahi wannan ba za ta tabbatu ba da ikon Allah. Dokoki suna nan, legal system na Najeriya yana nan yana aiki, mu mun yadda da yana aiki, mu kuma mun gamsu da cewa Umma da shi da abokanan aikinsu suna nan gwamnatin jihar Zamfara suke yi ma aiki. Amma yanzu ana so a shashantar da mutane ne. In har gwamnatin jihar Zamfara za ta kama Umma, to ba wannan gabar ba ce, ba yanzu ba ne.
Ba yanzu ba ne da muke zargin ya gama da shi da mutanen shi sun gama ma gwamnatin jihar Zamfara aikin da take so a yi mata ta APC.
Yanzu ina fahimce ka, kamar shi ma ɗin da yake ɗan jam'iyyar ku a halin yanzu, kamar kuna zargin cewa kamar ƙafa ɗaya ciki ɗaya waje yake yin ta kenan.
Ai ya zo ya same mu yau, in Allah ya sa ya Alhaji Umma Faru ya fito lafiya, ka hira da shi ka ce da ya shiga jam'iyyar ADC dawa dawa ya tarar, wani kalan aiki suke yi, shi kuma da ya shigo yanzu wani kalan aiki yake yi wanda jam'iyyar ADC yake son ta ci zaɓe. Alhaji Abdullahi, in kana son jam'iyya ta ci zaɓe, to duk wanda ya zo ya yi primary election, ya sai form, ya bi ka'ida, aka yi primary election aka ce ya ci, to shi za ka goya ma baya don saboda aka yi labari. Wanda ya ci primary election na gwamna a jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi, bai da legal impediment ko kwara ɗaya. Doka bata hana shi ba, bai da naƙasu na kuɗi na kuɗin hidiman kada gwamnati. Alhamdulillahi, Allah ya rufe asirin wannan. Amma da Umma Custom da sauran abokanan siyasa shi waɗanda suka haɗa kai, su ne ba dare ba rana suke ƙalubalanta dole sai an ɗauko wanda bai cika sharaɗi ba, dole sai an ɗauko wanda ya shiga jam'iyya yanzu yanzu a ƙaƙaba shi a aje wanda ya ci primary election. To mu yaushe hankalinmu zai kwanta da cewa waɗannan mutanen jam'iyyar ADC suke yi ma aiki? Ba jam'iyyar ADC suke yi ma aiki ba, mu mun sani da ikon Allah.
Wani zai ce watakila shi ya baro jam'iyyar shi ta APC ko kuma PDP tunda ya ƙi bin gwamna Dauda, ya baro can ya taho wajen ku, kuma wajen ku kuna so ku nuna kamar ba ku aminta da shi ba ne shi. Wani zai ce watakila rana zafi inuwa kuna kenan ga shi Umar Faru.
A'a, ai bari ka ji, mutanen gari waɗanda ba su san siyasa da kyau da kyau ba, ai za su yi ta yaba shi saboda zagin da yake yi ma ko kuma kalubalanta da yake ma gwamna akan harkar tsaro. Ai menene tunda da suke tare da gwamnan, ai bai yi wannan kalubalantar ba, amma da aka tsara shirin fim ɗin da muke tunani wasan kwaikwayo ɗin, sai aka turo shi cikinmu.
Wato dai a taƙaice idan na fahimce ka, ku 'yan jam'iyyar ADC a jihar Zamfara kuna zargin cewa shi dakataccen shugaban karamar hukumar Bukkuyum, kamar gwamnati kuna zargin gwamnati ta turo shi ne domin ya zo ya wargaza muku adawa kenan ko jam'iyyar ku.
Ba mu 'yan jam'iyyar ADC na jihar Zamfara ba. Mu 'yan jam'iyyar ADC na jihar Zamfara da muke yi bakin rai bakin fama. Akwai waɗanda in lokaci ya yi za mu lissafa muku su, waɗanda su ne suna cikin ADC ɗin, su ma 'yan jam'iyya ne. Amma duk wani mutum mai haske wanda yake iya ci da kanshi, ya taimaka ma 'yan jam'iyya, ya taimaka ma jam'iyya don a kai labari, su kuma wannan group ɗin su umma suna faɗa da shi kuma ba sa bari ya kai labari, don saboda muna zargi suna da wani abin nan gudunmawa ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma wasu mutane daga gefe waɗanda suke ba su ƙarfi wanda ake danne masu yi da gaske.
Kamar waɗanne mutane kuke zargin suna ba su wannan ƙarfin haka daga gefe?
Alhaji Abdullahi, ba yanzu ba, lokaci zai yi. Mu 'yan jam'iyya ne, 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci, alhamdulillahi mun san gwargwadon hali abin da ya kamata mu yi, muna bin komai a hankali ne. Amma dai irin Umma da ya jiya jiya an bani labari ban gani ba, an ce wanda aka cire sunan 'yan takarar gwamna aka saka da gangan, an ce Umma ya yi celebrating, ya sa a status ɗin shi.
Abinda wasu ke gani cewa shi Umma ɗinin da kake magana ɗan siyasa ne, kuma da ya shigo jam'iyyar nan taku ta ADC kila yana da wata basira ko wata ƙwarewar da watakila ku ku hango ta ba, shi yasa yake ganin cewa wane ya cancanta, wane kuma bai kamata a ce an bashi takara ba, saboda watakila ana iya zuwa irin abin nan da Bahaushe ke ce a yi koma talla.
Umma ya shigo jam'iyyar ADC, kar ka manta. Ni ɗin nan da ya zo ya tarar da ni, ni ne nike takarar Gumi da Bukkuyum majalisar tarayya. Umma ba primary election ya ci ba. Duk faɗan da za mu yi na siyasa mun yi, amma a ƙarshe an ban mu da ni da Umma mu je mu sulhunta kanmu. Umma ya sani, ka yi mashi wannan tambayan. Umma ya sani inda zagon ƙasa ake yi ba zan ban mashi takara ba. Ni na ban mashi takara. Daga ni sai Allah sai shi sai shugaban jam'iyya na jiha. Sai kuma shugaban jam'iyyar na jiha shine shugaba a tsarin ADC. To haka mu muka yi, ya roƙe ni na bar mashi bisa waɗansu dalilai wanda na ƙashin kaina ne ni na ga dama.
To don haka ban taɓa fitowa na ƙalubalanci Umma ba, amma duk abin da su Umma suke yi da shi da mutanen shi, mu mun san abu ne na kashe jam'iyya. Don saboda ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara, APC ba za ta iya cin ƙuri'a ba don mutane ba za su zaɓe ta ba. Amma in aka kashe ADC ɗin, aka hana 'yan takara masu iya yi kada gwamnatin su a tsaida su, to shi kenan gwamnatin Malam Dauda ta samu gindin zama don babu 'yan takara wanda doka ta goyi bayansu. To don haka wannan mu shine ba za mu yadda ba, kuma za mu tsaya tsayin daka mu ga tabbatar da duk wanda aka yi aka tsayar a ka'idar jam'iyya shine ɗan takara, har shi Umma ɗin duka su ne 'yan takara, mun amince. Amma a ce a cire wani, a cire wani, a sanya a canza shi da wani, to ba mu yadda ba.
Kai ma Barista Kabir, kamar yadda kai bayanin nan, ka ce ku kuka shige ɗaki ku biyu kuka sulhunta kanku tsakaninka da shi dakataccen shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum.
Roƙo na yayi.
Wasu za su ce watakila ya fi ka mutane, ya fi ka iya siyasa, ya fi ka nagarta cikin mutane ne, shi ya sanya ma ka haƙura ba dan Allah ba.
E, nagarta sai an yi mu'amala aka iya gane nagarta, kuma in na ce maka na yi shi nagarta na ya hauka, na zama magori wasa kanka da kanka. Amma dai abin da na sani, na shirya ma Umma mu yi primary election da shi, ya ci ƙuri'a miliyan 1000 in ci ƙwara ɗaya. Allah ya sani na gaya mashi wannan. Kuma sannan duk abin da zai kashe a primary election na ce mu je mu kashe da ni da shi, in ya kada ni na yadda. Amma saboda wasu maslaha da muka tattauna, na ce je ka yi takara, na bar maka. In Allah ya fito mana da shi lafiya, ka yi mishi wannan tambayan, ya karyata wannan tambaya din, ya ce bai roƙe ni ba, ban roƙe shi ba. Na roƙe shi ya bar min takara, ya roƙe ni in bar mashi takara. Muka kai ƙarshe dai na yi haƙuri na bar mashi takara. To amma saboda me za su dawo su haɗa kai da wasu suna son sai an cire mana ɗan takarar gwamnan da ya cancanta? Ni a matsayina da gwargwadon abin da Allah ya hore min na sanin siyasar duniya, lokacin duk da wani ya ɓallo ya baro gwamnati ya faɗo jam'iyyar adawa, to ni a gurina ina zargin shi, sai in conduct ɗin shi, ma'ana sai in ɗabi'un shi ya tabbatar min cewa da gaske yake yi. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Zamfara, kuma sannan shi ne leader, ɗaya daga cikin leaders da muke da su a jihar Zamfara, na gaya mashi a gaban manyan mutane cewa ko kai shugaba ban yadda da kai da gaske kake yi ba sai da tafiya ta kai tafiya, sai da ɗabi'unka suka tabbatar min cewa da gaske kake yi, sannan na gamsu. Amma duk mutumin da ya shiga jam'iyya kullun masu naƙasu yake so a sa takara, kai ka san yana goyon bayan jam'iyyar da take mulki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.